Gwiwa gawayi gaskiya ne, kuma wato tasirinsa a wurin jima'i yadda na faɗe shi haka yake, ba bambanci. Damuwa ta guda ɗaya ce. Nan ne nake so masu buƙatar gwiwa gawayi su saurare ni. Na ce matsalar gwiwa gawayi shine jima'in nan yana tafiya da ƙwaƙwalwa ne, yana tafiya da jini. Idan baka tafi da shi ta hanyar da ya kamata ba, kamar gwiwa gawayin nan, galibi sai kaga mutum ya amfani shi ya sume ma. Ai kaga magana ce ta ƙwaƙwalwa za ta taɓo. Kuma da jini yake aiki, jini zai sama, kuma yana iya faruwa. Nace wannan shine dalili muke tsoron bayarwa, saboda ba za a iya, zai wahala ka ba wanda zai iya sarrafa shi ba, ma zai yi bane kawai. Nace kuma da ka ɗanɗana shi sau ɗaya, to ba za ka iya haƙuri ba. To kafin ka yi ɗaya, biyu, uku, za ka ga ya taɓa maka ƙwaƙwalwa. In kai rashin sa'a, jini na yawan tashi, saboda lokacin da kake ya wuce hankali, ya wuce mikidari inda Allah ya shirya shi, sai ka ga ya zo ya taɓa maka ido ko ya taɓa maka, ya ka samu shanyewar ciki. Ne masa wannan bayanin ce wannan shine matsalar. Abu ne ni'ima, amma cutar da take ciki girman ta yayi yawa. Ban iya tuna wani wanda na sakarwa bai cutu ba, ban iya.